Ɗaukar Fansa kashi na 25, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Cikin sauri ya duro daga gadon, babu zancen wanka ko canza kaya. Wannan lokaci ji yake kamar ya kai kansa. Sai dai yana matuƙar jin kunyan fitowa wannan maganar. Ganin yadda ya fito a yamutse, abin ya ba wa Abba tsoro. Har sun hau titi ya juya ya kalli Ashmar ya ce, "Kai, ya kamata ka sa wa zuciyarka salama, na ga hankalinka ya fi na Ashraf ɗin ma tashi." Bai iya ce masa komai ba sai kallon tausayi da ya yi masa, don yana tausaya wa halin da za su shiga idan suka ji shine ya aikata wannan aika-aikan. Ɓoye hawaye ya yi ta yi, yana son zama da iyayensa, kuma a yanzu ne rayuwar shi za ta fara daidaita, sai ga wannan babban al'amari da yake shirin raba shi da kowa nashi. Duk da sanda yake wa iyalin shi, idan asirinsa ya tunu dole ya bar su, bayi da bakin da zai iya kare kansa. Da haka suka isa, da ƙyar aka ba su daman ganin Ashraf. Ganin Ashraf ya ƙara tadawa Ashmar hankali, duk ya rame, gashi sun mai matsiyacin duka, da ƙyar yake iya tafiya. Bai san lokacin da ya fashe da kuka ba. Cikin dakewa Ashraf ya murmushi sannan ya ce, "Yaya, wai kuka kake yi? Ka kwantar da hankalinka, ni dai na san wallahi ban yi kisa ba, kuma ni ban san ma Mashkur ya zo garin nan ba, balle wani abu ya haɗa ni da shi." Cikin faɗa Abba ya ce, "Rufe min baki, idan ba rashin gaskiya ba me ya hana ka faɗin abin da ya haɗa ku da shi?" Share hawaye Ashmar ya sannan ya ce, "Abba, ni ma ina da tabbacin bai san komai ba, ba shi da hannu a cikin kisan yaron. Wallahi Abba, zarginsa kawai ake yi. Ai tun da ƙaninka ne dole ka goyi bayan ƙarya. Wallahi idan maganar nan ta fito aka ji tabbacin Ashraf shine ya kashe mutum, wallahi wallahi babu ni babu shi har abada, dan ya munafarce ni. Gara na sani tun farko na haifi ɗan daba, ko me aka faɗa a kan shi ba zan yi mamaki ba, bare har hankali na ya tashi. Ina tunanin na gina ku akan turba ɗaya da ya dace, na ba ku tarbiyya iya gwargwadon iyawata, na kashe kuɗi wadda ban san adadin su ba wajen karatunku islamiyya da boko. Idan har da gaske ni kai Ashraf ka kashe mutum, zan ta maka Allah ya isa daga nan har ranar da zan bar duniya, dan ka bata min zuri'a, a dole a kira ka da ɗana." Abba yana maganar ne yana hawaye, don haka gaba ɗayansu suka kece da kuka. Bayan an maida Ashraf haka suka zauna jigum-jigum suna jiran su ga abin da Allah zai yi, don an ce musu an tafi an fito da gawan. Ita ko Zakiya bayan ta koma ɗaki, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta gaba ɗaya, jikinta ciwo yake mata, duk wata kaba da ke cikinta yau ji take kamar a cire mata ita. Duk da haka ba ta bar hawaye ba, dan yanzu antinta ce kawai take faɗo mata. Yanzu shi kenan ta zama matar Ashmar, ya za ta yi da shi? Tsakani da Allah an zalunce ni, ya Ashmar ya min girma, ina zan kai shi? Me yasa iyaye idan za su aure da 'ya'yansu ba sa duba irin wannan abun? Ashmar ɗin ne ya faɗo mata a rai, don haka ta ce, "Munafiki kawai, ko tausayi na bai ji ba, ya dinga gana min azaba. Banda lalacewa mutumin da ya kusan haifa ta ya iskanci da kanwan kanwar bayansa, kamar ya manta ya yi rayuwa irin wannan da antina." Duk a zuciyar take wannan tunani. Lokaci ɗaya hawaye duk ya wanke mata fuska. Ita ko Ummita ganin fitan babanta yasa ta yo ɗakin Zakiya a cikin wannan halin ta same ta kan gadon ta hau tare da faɗin, "Momi, tashi ke min wanka." Da ƙyar ta iya miƙa hannunta ta rungumo Ummita cikin kuka ta ce, "Ba zan iya ba Ummita, ban da lafiya. Shine kika gudu kika bar ni ban ganki ba ina ta kuka." Rasa abin da za ta ce mata ta yi, don haka ta ce, "Ummita, kin gama yanzu ba da lafiya, ki je Ummi ta miki wanka, ko kina so ne a miki bulala?" A'a, ta faɗa tare da ƙoƙarin sauka akan gadon har ta kusa fita ɗakin. Zakiya ta kira ta, bayan ta dawo ta ɗan haye bargo tare da nuna Ummita kwankwasanta tana faɗin, "Ummita, buga min nan gurin, ciwo yake min kamar zai kare." Hannu ta sa ta fara bugawa, sai dai Zakiya ba ta jin komai, da haka ta ce, "Ummita, ban ji da ƙarfi zaki buga." Dagewa Ummita ta yi ta bugawa har hannunta ya fara zafi, da haka ta fara kuka. Ita ko Zakiya duk da tausan Ummita bai mata yadda take so ba, amma tana ɗan jin daɗi dan ji take kamar kwankwasanta ya goce. Ga maranta wani irin azababban ciwo take mata. Jin shashekan kukan Ummita yasa ta yi saurin waigawa a firgice ta ce, "Menene?" Shin kuka ta ce, "Momi, hannuna zafi." Da saurin ta kamo hannun ta fara hurawa tare da faɗin, "Yi haƙuri kin ji, share hawayenki." Hannunta ta miƙa tana share mata hawayenta, ita ma hawayen ne ke ziraro mata. A hankali ce, "Jikinki shirin makaranta, Momi ya daina miki ciwo?"
Eh, ya daina, kuma yanzu ma zan sha magani. Ummita na fita Zakiya ta ci gaba da kukanta, rawan sanyinta ma karuwa yi. Ummi da Aisha na zaune jigum Ummita ta shigo, ganinta da kayan jiya yasa Aisha ta yi saurin kallon agogo. A cikin fada ta ce, "Kin gani ko Ummi, ƙarfe 7:55 amma bata mata shirin makaranta ba." Ummi ce ta ce, "Zo nan Ummita, me yasa mominki take bata miki bata miki wanka ba?" Karasawa ta yi gaban Ummi tare da faɗin, "Ai ba ta da lafiya, jikinta zafi, kuka ma take yi." Ummi, "Kuka? To Allah ya bata lafiya, ita dai yarinyar nan tana yawan rashin lafiya, kuma gashi mijinta bai son kai ta asibiti." Aisha ta ce, "Me yasa bata turo ki da wuri ba? Talla so ki wuce na miki wanka." Gabanta ta Ummita ta shiga tare da faɗin, "Ai cewa ta yi nan ɗinta na mata ciwo, shine na buga mata kwankwasanta." Ta nuna. Ummi ce kadai ta lura da inda Ummi take nunawa. Aisha na can na masifa da fada, tana faɗin, "Ai ba yarta bace, dole ta langwabe ta ce ba ta da lafiya, tana da asara ne." Bayan an gama shiri Ummita, Ummi ta sa Ramadan ya kai ta makaranta. Ta so ta tura Aisha ta dubo Zakiya, amma sanin halinta yasa ta miƙe. Aisha ta kalle ta, "Ummi, ina zaki?" "Zan dubo jikin Zakiya, tun da ke baki da ita, ke baki da ita da ke na so na tura, amma sai na tuna halin ki, gara na je da kaina. Kin bi kin tsana yarinya." "Ayya Ummi, ni fa ba halinta ne kawai bana so." "Halinta me ta taba miki? A sama ta miki wani abu? Ai da da yanzu ba ɗaya ba ne, yanzu an riga an zama ɗaya, tana matsayin matar yayanki, dan me zaki maida ita abokiyar gabanki? Tun ba ta fahimta ba har ta zo ta fahimta, kuma abin da baki sani ba, idan har kuka tafi a haka, haka za ku zauna har tsufanku. Kin ga babu zumunci ke da 'ya'yan Ashimar, dan ba za su zo su ga ba ki ƙaunar uwarsu ba. Hatta ita kanta Ummita nan gaba haushinki za ta ringa ji, dan Zakiya kanwar uwarta ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita a tunaninta ma ita ce uwarta. Dan nan da ta ga hoton Maryam a ɗaki na ɗauka tai tana dariya, wai bari ta kai wa mominta ta ganta lokacin da tana da fari. Da ƙyar na amse shi a hannunta. Ummi, kina nufin yaya ba zai yi wani auren ba ne? Ko zai yi wani aure? Wannan dai ai ba mutuwa zai yi ba, dan abbanku ya gaya masa ko bayan ransa bai amince ya sake ta ba, don haka auren nan mutu kara ba. Juyawa Ummi ta yi ta fita, don haka jikin Aisha ya sanyi, miƙewa ta yi ta bi bayanta, kusan tare suka shiga falon. Ummi ta san Ashimar baya nan, don haka kanta tsaye ta nufi ɗakin Zakiya, tana tura ƙofar ta hango Zakiya kwance akan gado, duk da tana cikin bargo bai hana hango ruwan da jikinta ke yi ba. "Subhanallahi," Ummi ta faɗa, sannan ta ƙarasa ta zauna a bakin gado tare da faɗa, "Jikin ne yayi zafi haka?" Jawo ta yi ta juya ta fuskance ta, ganin idanta ta yi face-face da hawaye, gaba ɗaya fuskanta ya kumbura. A tsoraci Ummi ta ce, "Me yayi zafi haka Zakiya? Duka ya miki ne?" Cikin sauri ta girgiza kai. Daidai lokacin Aisha ma ta hango fuskarta, duk da haushin Zakiya take ji sai da ta ji ta bata tausayi. Ummi ce ta ce, "To me ya same ki haka?" A hankali ta ce, Ba dai ni da lafiya ne kawai." "To sannu Zakiya, me ke miki ciwo?" "Zazzaɓi ne. Ummita ta ce har da kwankwaso, ko faɗuwa kika yi?" Jim ta yi ta rasa amsan da za ta ba da zuwa can ta ce, "Ban faɗi ba, haka kurum na ji yana min ciwo." "To ai asibiti ya kamata ku je, zama a gida ai ba zai yiwu ba. Mijin naki ya sani?" "Eh," ta ce a hankali. Tsaki Ummi ta yi sannan ta ce, "Wallahi Ashimar yana da ban haushi. Kin ga ya san idan ya fita ba lalle su dawo da wuri ba, amma bai faɗa wa kowa ba." A hankali Aisha ta ce, "Sannu, Allah ya sawwaƙe." Ummi ce ta ce, "Kin yi wanka?" "A'a," ta faɗa, dan wankan da ta yi tun cikin dare ne, ita kanta tana son ta yi wanka ko jikin zai mata sauƙi. Ummi ce ta ce, "Aisha, shiga ki haɗa mata ruwan wanka, idan ta yi wanka sai mu kai ta asibiti." Aisha ba ta yi musu ba, ta shiga ta haɗa, sannan ta fito ta ce, "Na haɗa." Ummi ta waiga ta kalli Zakiya ta ce, "To daure ki sauko." Tashi ta da ƙyar ta zauna, amma ta kasa daga kafarta, don haka kukanta ya karu, da ƙyar ta iya juyowa da kwankwasanta. A cikin zuciyar ta ce, "Shikenan, Ashmar ya karya min kwankwaso na." Ganin yadda take ƙoƙarin tashi yasa Ummi faɗin, "Yaya dai Zakiya, kafar ma tana ciwo ne?" Kawai da idan sai sannan ta ɗaga kai alamar eh. "Kuma kin ce ba faɗuwa kika yi ba, na ga jiya lafiya lau kuka jawo." Juyawa ta kalli Aisha ta ce, "Aisha, zo ki taimaka mata ki kaita." Da taimakon Aisha suka isa cikin bayin. Bayan ta zauna da Zakiya ta fito ta ce, "Ummi, babu sabulu." "To dan riƙe ta, bari in ɗauko, ko kuma bari in duba toilet ɗin Ashimar." Cikin sauri Ummi ta nufi ɗakin Ashimar, tura ƙofar ta yi sannan ta shiga. Juyawa ta yi tana kallon ɗakin don ta ga komai a yamutse, alamar babu gyara. A cikin zuciyar ta ce, "Lallai Ashimar zuciyar shi babu daɗi tunda har ya bar ɗakinsa haka." Kofar toilet ɗin ta tura, nan ta ci karo da zanin gadon da Ashimar ya Ya sa shi a cikin bawo da niyyar da safe zai wanke. Ganin jini a cikin zanin gadon abin yayi matuƙar bata mamaki, da haka ta sa hannu ta ƙara dubawa. Allahu akbar, ta faɗa a fili cikin tausayawa, ta ce, "Allah sarki, baiwar Allah." Yaran nan su kai ta zaginta suka jikinta ya sanyi sosai. Cikin sauri ta ɗauki sabulun ta juya. Aisha ta kira ta miƙa mata sabulun tare da faɗin, "Aisha, ki ƙara wa yarinyar nan ruwan zafi don ta gasa jikinta da kyau. Idan ta gama ki sa mata wani ta zauna a ciki kamar sau uku haka." Cikin mamaki ta kalli Ummi, fuskanta da alamar tambaya. Ganin juyawan Ummi ya sa ta fargaba. Cikin sauri ta ce, "Ummi, tafiya saki? Aisha, maza ki taimaka mata, nima ina zuwa yanzu zan dawo." Bayan Zakiya ta gama wanka, Aisha ta haɗa mata ruwan zafi sannan ta juya ta fita. Sosai Zakiya ta ji daɗin jikinta tamkar an ƙwace mata wasu jijiyoyi da suke kulle. Tana fitowa ta samu Aisha ta gama gyara ɗakin. Gaban madubi ta zauna ta shafa mai. Ita ko Aisha ta window ta hango Ummi tana shanya zanin gadon. Juyawa ta kalli bayan Zakiya. Idan ta fahimta ya Ashimar ya bada Zakiya a leda daren jiya, sai a lokacin ta ji wani haushi ya kama ta. Wato shi ana cikin halin rashin hankali, shi yana bishasha har ya samu kwanciyar hankali da zai kusanci mace. Daidai wannan lokaci Ummi ta shigo, sannu ta ƙara wa Zakiya, sannan ta ce wa Aisha zai ta haɗa wa Zakiya abinci. Zuwa wannan lokaci Aisha ta fara jin haushin kulawan da Ummi take wa Zakiya. Ita ko Zakiya har yanzu Ummi bata fahimci me ke damunta ba. Ta haka da Ummi ta ce mata, "Yanzu ina ne yake miki ciwo?" Kwankwasanta ta riƙe tare da faɗin, "Nan ɗina ne kawai yanzu yake damuna Ummi, anya kuwa ba targaɗe ba ne?" Kau da fuska Ummi ta yi sannan ta ce, "A'a, ba wani targaɗe, ki haƙuri, zai bari ai." Ƙara sun koyar da kai ta yi sannan ta ce, "Ummi, ni dai da an kira min mai gyara ya duba wajen tun kafin ya yi tsami." Ki dai yi haƙuri, zai bari ni. Idan kin ci abinci sai ki sha magani ki huta, insha Allahu idan kika tashi zaki ji daɗi. Bayan Zakiya ta ci abinci ta sha magani, Ummi da Aisha suka koma faɗin Ummi. Da misalin ƙarfe 6 na yamma Ashimar da Abba suka dawo har da Ramadan da ya bi su daga baya. Ummi har rabon baki take wajen tambayan su yaya an ga gawan yaron, kuma Ashraf din ne ya kashe shi? Daɗi ne ce eh, sun ce sun ɗauko amma ba su nuna mana ba, sai dai sun ƙara tsaurara bincike. A yanzu haka sun asa wayar Ashraf dama ta Mashkur din na hannunsu. Sun ce dai akwai a wani bincike ne da suke son yi, idan sun gama za su nuna mana gawan yaron. Juya Ummi ta kalli Ashmar da ya zaro zuru ta ce, "Ku yi ta addu'a Allahu ya sa babu hannun Ashraf a ciki, kuma shi gashi ya ki faɗan abin da ya fara haɗa su da Mashkur ɗin. Duk yadda aka yi akan mace ne, dan na fara fahimtar wani abu a gurin Ashraf ɗin." Kamar an tsunguli Ashmar ya miƙe da sauri ya nufi fat ɗinsu. Kai tsaye ɗakin Zakiya nufa, ita da Ummita ne a ɗakin. Gefen gado ya zauna sannan ya ɗauki Ummita ya ɗaura jikin shi. Hannunta ya kalla ya ga ya ɗan tashi, na haka ya ce, "Me ya same ki a hannu nan gurin?" "Momi na bugawa nan gurin da safe yana mata ciwo, jikinta zafi, tana ta kuka da hawaye. Daɗi, zaka sai mata magani, zo ka ga girin rigar jikin Zakiya ta fara yayiwa." Cikin sauri Zakiya ta bige hannunta sannan ta tashi ta zauna cike da ɓacin rai ta ce, "Ina wasa da ke ne? Wallahi duk ranar da kika ƙara min haka sai na zane ki, ani ba yar iska ba ce." Tuni Ummita ta yi kwalkwal da ido kamar za ta yi kuka, don tun da suka da Zakiya bata taɓa mata tsawa ba. Kamo ta Ashimar ya ce, "Rabu da ita Ummi na, zo ki je gurin Ummi, ga Daɗi can ma yana kiran ki." Cikin sanyin jiki ta yi waje tare da satan kallon Zakiya idan ta cike da hawaye. Miƙewa Ashimar yana naɗa hannu rigar shi duk biyun sannan ya ce, "Juya na matsa miki." Duk da ba ta jin daɗin jikinta, matsawa ta yi tare da faɗin, "Ni ba na so, kar ka matso kusa da ni, wallahi zan haɗa ka da Ummi." Ɗan murmushi ya yi kaɗan sannan ya koma gefe ya zauna, sai da ya sauƙi ajiyan zuciya sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, fita ce ta kama ni dole, babu yadda zan yi. Na so na tsaya na kula da ke amma hakan ya gagara. Kin san Ashraf yana tsare dalilin wani zargi da ake masa cewa wai ya kashe abokinsa." Duk da tana cikin jin haushinsa sai da gabanta ya faɗi, don kwata-kwata ba ta da wannan labari. Sosai ta ji ta tausaya musu gaba ɗayansu. Ashe Ummi tana cikin wani hali amma ta tsaya ta kula da ita. Allah sarki, ta faɗi. Ashmar ne ya ci gaba da cewa, "Zakiya, ina cikin wani hali yanzu ne ya kamata a ce na ba ku cikakkiyar kulawa, amma ba zan iya ba, domin gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina cikin damuwa. Dan Allah ko da za ki ji wata magana daga baya a kaina, ina son ki min uzuri tare da kyakkyawan fahimta.
Kafin ki yanke min hukunci. Jin ta shiru yasa ya juya ya kalle ta tare da faɗar, "Zakiya, kina ji na kuwa, ko har yanzu kina cikin fushi da ni ne?" Shiru yayi na ɗan wani lokaci sannan ya sake cewa, "Da a ce na san duk haka abin yake, da komai bai faru ba. Kaina ya kulle Zakiya, na rasa da wadda zan yi magana na ji daɗi. Zakiya, dan Allah ki daina fushi da ni a yanzu, ba ni da isasshen lokaci." Gaba ɗaya tunanin Zakiya kullewa yayi domin ta rasa inda zancen shi ya nufa. Miƙewa ta ta fita falo. Bayan ta Ashimar ya bi da kallo. Tabbas da a ce ya san cewa Zakiya budurwa ce tun kafin ya kusance ta, da bai yi komai da ita ba, dan ya sani duk daren daɗewa asirinsa zai tonu tun da Mashkur baya raye. Kuka yi sosai sannan ya koma ɗakin sai wanka. Nadama ce ta shige shi sosai a cikin zuciyar shi, ya ce, "Yanzu me amfanin ɗaukan fansa? Duk wanda ya cuce ka, ka bar wa Allah shi ya fi. Idan ku har ka kasa haƙuri, gara ka haɗa mutum da hukuma. Hakika na yi da na sani." Bayan ya gama wanka ya shirya, sai a lokacin ya tuna bai ga zanin gadon da ya ajiye a cikin toilet ɗin ba. Fitowa falo yayi ya samu Zakiya zaune tana kallo, sai yanzu ya kula da yadda fuskanta ya kumbura. Yana ɗaga tsaye ya ce, "Na bar wani zanin gado a toilet yanzu kuma ban gan shi ba, kin ɗauka ne?" Ko da kanta ta yi can gefe sannan ta ce, "A'a." Shiru yana tunani, zuwa can ya ce, "Akwai wadda ya shigo ne bayan fita na?" "Ummi ce kaɗai ta shigo." "Ta shiga ɗaki na ne?" "Ni ma ban sani ba." Kallo ya bita da shi sannan ya juya ya fita. Faɗin Ummi ya nufa, sai da ya shiga har kuryar ɗaki sannan ya ganta. Sun da kai dan sai da ya ga sai da ya shigo sannan ya ji wani irin kunya ta kama shi. Zama ya yi a bakin gado Ummi tare da mata sannu. Zuwa can da ya daga ya kasa magana ya juya ya kwanta. Ummi ce ta waigo ta kalle shi sannan ta ce, "Ashimar, ya dai, ko baka jin daɗi ne?" Tsaki ya ja kaɗan sannan ya ce, "Ummi, wallahi kawai garin ne bana jin daɗin sa." Aisha na daga toilet tana jiyo sa, a cikin zuciyarta ta ce, "Lallai yaya Ashimar munafiki ne." Cikin sari ta ƙarasa wankan ta fito. Bayan ta mai sannu ta ce, "Ya mai jiki?" Kawai da kai yayi sannan ya ce, "Waye kuma ba da lafiya? Wannan wa take da suna? Matarka nake nufi." Sosai magana ta basa mamaki, don haka ya ce, "Matata? Matata na baki san sunanta ba ne?" Kawai da kai ta yi sannan ta ce, "Na sani, ya kwanta min ne. Ɗazun mun shiga da Ummi ne kuma na ga tana jin jiki sosai, musamman kwankwasanta, tana kuka da shi sosai sosai." Ya ji gaban shi ya faɗi, da haka ya rufe idansa kamar mai bacci. Duk abin da suke Ummi na jin su, sai dai ta yi tamkar ba ta ji, na ita damuwar ta Ashraf ya fi komai ɗaga mata hankali. Aisha ce ta sake cewa, "Yaya kuma ba faɗuwa ta yi ba?" Cikin tsawa ce, "Ke dalla kar ki dame ni, ki je ki tambayo ta mana. Za ki zo ki tasa ni kina min tambayoyin banza da hofi." Miƙewa Aisha ta yi dariya fal cikinta, a cikin zuciyar ta ce, "Su yaya Ashimar manya." Zuwa can ya miƙe ya fito falo, nan ya tadda Aisha garawa sai ya yi gabanta ya ce, "Waye ya shiga min ɗaki ɗazu?" Dan murmushi ta yi sannan ta ce, "Ummi ce." Wani iri Ashimar ya ji zuciyar shi, zuwa can ya sake cewa, "Me ta je yi?" "Oho, ni ma ban sani ba." Jiya ya fice a hanzarce. Ko da ya koma ɗakinsa, tunaninsa rabuwa ya yi kashi-kashi. Yana son ya ba Zakiya kulawa ko na ɗan lokaci ne, amma ba zai iya ba. Kwana Ashimar ya yi yana zagaye ɗaki, abin duniya ya ishe shi, ya rasa inda zai sa kansa. Allah ka kare mu da aikata aikin da na sani. Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. A haka ya kwana bai iya runtsawa ba. Ita ma Zakiya sai da ta raba dare tukun bacci ya ɗauke ta. Yau ta tuna Maryam sosai, kuka ta yi mai isanta. Sannan ta yi wa Ashimar Allah ya san wahalar da ya gana mata jiya. Kallon shi take matsayin katon banza mai abin kunya. Ya ci sa'a yana cin darajar antinta da ya ga rashin mutunci. Haka ta ci kukanta ta ƙoshi, daga ƙarshe bacci ya kwashe ta. Ita ma Ummi wannan taron addu'a ta yi tana roƙon Allah ya warware al'amarin cikin sauƙi. Ta daɗe zaune tare da roƙon Allah ya kare mu da mugun ji da mugun gani. Washe gari idan Ashimar ya ƙara soyewa ya yi, kuma damuwar kullum ƙara ƙaruwa take yi. Bayan ya yi wanka ya nufi ɗakin Zakiya. Bayan ya zauna yau iya waiwaya ya kalle tare da faɗin, "Zakiya." Babu ko gaisuwa, banza ta yi da shi tare da juya baya. "Zakiya, ina magana kin share ni." Nan ma shiru ya ji, da haka ya ji ya yi ajiyan zuciya ya ce, "Ba komai Zakiya, ni dai ba zan daina sa miki albarka ba. Allah Ubangiji ya miki albarka Zakiya, Allah ya biya miki bukatunki na alheri." Ni sawa Ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Ga Ummita nan, na baki amanarta, na sani ko babu ido na ba za ki cutar da ita ba, kuma dan Allah ko da wata magana ta biyo baya ki min uzuri Zakiya, ba laifina bane, sharrin zuciya ne." A cikin zuciyar ta ce, "Eh, dole ka ce sharrin zuciya tunda ka biya wa kanka buƙata a fili." Ko miƙewa ta je gaban madubi ta ɗauki hoda tana shafawa. Wani murmushin takaici Ashmar ya sannan ya ce, "Zakiya, ki yarinya ce har yanzu, tunanin ki da kaɗan ya ɗara na Ummita, amma na san zaki yi hankali kuma zaki fahimci komai." Suna cikin haka suka fara jiyo jiniyar motar 'yan sanda suna shigowa ga gidan sosai. Cikin Ashmar ya murɗa tsirri miƙewa a rikice ya yi waje. Ita ma Zakiya ta ɗan tsorata, don ita ma jiya da Ashmar yake gaya mata ta tausaya wa Ashraf ɗin tunda ta ji 'yan sanda, kuma ta san baya wuce akan maganar ne. Kusan a tare suka fito da su Abba gaba ɗaya har da Ummi. Cikin tashin hankali Abba ya ce wa 'yan sandan, "Menene kuma? Ina ce yana hannunku, me kuka zo yi min a gida?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kwantar da hankalinka baba, wani bincike ne ya kawo mu, ina fatan zaka ba mu haɗin kai, ina jin ku." Abba ya faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Idan baka manta ba, a jiya mun amsa wayar shi Ashraf a hannunka, muke ce za mu yi bincike. To cikin iko Allah mun gano wata namba ta mace wadda shi Mashkur ya yi waya da ita ta ƙarshe a cikin phone ɗinsa da muka samu a bakin kogin. Ban gane ba, Abba ya faɗa tare da kallon su Ummi da suka yi jugum-jugum. Eh baba, ina nufin wannan namba da muka samu a wayan Mashkur, mun kuma samu irinta a wayan shi Ashraf, wadda a wayan Mashkur muka samu da Maidiya, sannan ana Ashraf muka same ta da Zakiya. To masu sauraron mu, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ce yadda za ta kaya. Mun gode.